Ina so ne in gaya maka, ita wannan jam'iyyar tasa tana ma da rijista ne? Insha Allahu muna masa marhabin ya shigo APC, kuma in Allah ya yarda mu za mu mara masa baya. Su yarda da lokaci. Allah shi yarda da lokaci. Duk wanda ya ce ya yi su ƙarya yake.
Da farko za mu so mu ji cikakken suna gami da matsayi.
A sunana Babangida Lamido kan Karofi, kuma ɗan jam'iyyar APC.
To ranka ya daɗe, kana ɗaya daga cikin jigo a wannan jam'iyya taku ta APC, kuma ga raɗe-raɗi da ake yi, duk da a wasu guraren akan ce akwai tabbacin cewa shi mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai shigo wannan jam'iyya taku. Shin ya abin yake?
To gaskiya ne, Abba Kabir Yusuf insha Allahu zai shigo cikin jam'iyyar APC, domin ya cika Jangwarzo don ya sama kansa 'yanci, don ya sama kansa mafita, don ya sama kansa shiga tudun mun tsira. Ka fahimta ko? Saboda yanzu mun tabbatar a jam'iyyar NNPP da yake gwamnati a kai, gwamna biyu ne, Abba Kabir Yusuf da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abba Kabir Yusuf admin officer ne kawai, amma gudanar da gwamnati Kwankwaso ne.
Ya batun komawarsu da shi da jagoran nashi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da ake ganin watakila shi kuka fara zawarci tun a farko, ya abin yake?
A'a, ba wanda ya taɓa zawarcin Kwankwaso. Ba wanda ya taɓa zawarcin Kwankwaso. Kwankwaso ai bai da jam'iyya. Kwankwaso bai da jam'iyya kwata-kwata. Kwankwasiya da yake ji wata ɗariƙa ce ta ƴan jar hula, ba fati ba ce.
Amma ana ganin shi da jam'iyyar NNPP kuma wanda har ya ko in ce an shigar da su ƙara a batun ita jam'iyyar da suka canja wa suna.
To wai ina so ne in gaya maka, ita wannan jam'iyyar tasa tana ma da rijista ne? Ina za shi? A bar shi da jam'iyyarsa mana.
Amma ba da ita aka shiga zaɓe ba.
Ai a'a, ba da ita aka ci zaɓe ba.
Ai daga baya logo aka ce an canja mata.
To ai ina gaya maka me ya kawo canjin logo? An taɓa canjin logo ɗin APC ko an taɓa lokacin an taɓa canjin logon PDP?
Amma ana iya ganin ita jam'iyyar NNPP ɗin wata kamar a iya cewa tsohuwar jam'iyya ce da aka ɗauko ta. Ba ka iya ganin maybe ko yanayin zamani ne yasa aka ce a bari a ɗan canja?
To ai shi ne nake gaya maka ko lokaci zamani gaskiya ne, zamani na Allah ne. Ka fahimta ko? Abba ya cika jan namiji. Insha Allahu muna masa marhabin ya shigo APC, kuma in Allah ya yarda mu za mu mara masa baya. Mu ne masa marhaban. Da an ji mu shiru saboda mun tabbatar ba abin da za mu yi saboda irin harkar ɗariƙar Kwankwasiya mu ba ita muke ba. Yawwa.
To ya batun bashi tikiti na takara a shekarar 2027, duk da yanzu a wannan jam'iyya taku akwai wanda suka nuna sha'awarsu wajen neman wannan kujera a zaɓe mai zuwa.
Ita dai harkar siyasa duk ma faɗin Najeriya bari a maka jama'u, duk wani abu da kake gani haka da Kano ake kwaikwayo. Kuma shi mulki na Allah ne ga wanda ya so, ga lokacin da ya so, ga wanda ya so. Ko kuwa? To ina so ne mutum kar ka yarda, kar ka yi wutar ciki, ka bari ka gani wa Allah zai bawa. Of course akwai zawarawa na ticket ɗin neman number one a Kano State. Saboda haka akwai su Gawuna, akwai su Barau, akwai shi Abba da sauransu, ya danganta wa aka tsayar. Amma shigowar su APC alheri ne.
Akwai batu da ake ko in ce wata doka da take a cikin ita wannan jam'iyya taku kan cewa kowane gwamna shine jagora a jiharsa. Shin idan shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo wannan jam'iyya taku, ya za a yi da batun jagoran ku Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Jagora Dr. Umar Ganduje ai ba shi ne shugaban jam'iyya ba. Ka fahimta ko?
Amma ana kallon sa uba a cikin wannan jam'iyya taku.
Uba ne, Uba ne. Yanzu kamar NNPP, ai Kwankwaso ba shi ne ubanta ba.
Amma suna yi masa ikirari da shi ne jagoran wannan jam'iyya tasu.
Ta wa? Shi Ganduje?
Ita ta NNPP ɗin, a shi Kwankwason.
Shi ne jagoran su, mu amma ba jagoran mu ba ne.
Haka.
Saboda haka Abba ya fita kuma baya cikin nashi.
Ya dawo ɓangaren ku.
Ya dawo ɓangaren mu.
Amma ana iya ganin shi daga shigowarsa har ya iya zama jagora, ko da kuka jima a ciki ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɓangaren tsagin Barau da su ma suke ganin shi ne jagora.
Ka ji ko, ka ji ko, Duk irin harkar siyasa, abin da Bature yake cewa negotiation ko?
Haka.
Irin aka samu fahimta ta wannan shikenan sai a yi wannan ɗinsu. Su 'yan jam'iyyar jar hula ne da aka yi sulhu da su, aka zo aka ce ga abin da za a yi.
Kwankwaso ya canza. Za a gudanar da gwamnati ta haɗaka da 'yan APC da NIP wanda suka ce gashi ga wani shi ya fara burce komai, ya saka nasu ga baki ɗaya, ya kori kowa.
Ka yi maganar yarjejeniya. Kun taɓa zama kun yi yarjejeniya da su kenan?
Sosai mana, ai Malam Ibrahim Shekarau yana nan da ransa. Yana nan da ransa.
Da shi aka yi?
Da shi aka yi, da rubutaccen alƙawari, amma Kwankwaso ya canza. Kuma abin da za a yi dole aka rabu da shi. To yau rana irin ta yau gashi duk abin da ke ka san shi wanzami ba a san jarfa.
Akwai surutai da ake yi a baya, musamman lokacin da aka tabbatar da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a kotun ƙoli. Aka ce kun yi yarjejeniya da su ganin cewa ko za ku bashi shi kuma daga baya zai shigo wannan jam'iyya taku. Shin wannan yana daga cikin yarjejeniyoyi?
A'a, ni ba zan gaya maka wannan ba. Duk wannan abun ku ne na 'yan jaridu, kar ka mai da hannun agogo baya.
Ai ka yi magana ne akan kun yi yarjejeniya wai wataƙila.
Zamani. A'a, yarjejeniya ta can da ta haɗakar gwamnati an sha yin irin wannan. Eh, tun ana wannan Kwankwaso shi ya fara 'yan Kwankwasiya da 'yan ra'ayin Kwankwasiya wajen hula suka zauna sai su. Wasu ba kowa ba, in ma ka haɗa kai da su Kwankwaso ba zai baka ba. Kamar yadda ke gaya ma gwamna biyu ne, Abba sa shi aka yi, ka gane, gudanar da gwamnati Kwankwaso ne yake, shi dai kawai admin officer ne. Yawwa.
Shi yasa kuka yi ta masa kiraye-kirayen ya tsaya da ƙafarsa kenan.
Eh ba ai ba ma yanzu Abba ya zama gwarzo ai. Abba ya wuce tsaya daga wasu, Abba ya zama gwarzo, saboda haka muna nan muna mishi fatan alkhairi. Allah Ubangiji Allah ya taya shi, kuma za mu mara masa baya insha Allah.
To a ƙarshe wacce shawara kake da ita musamman ga masu tasowa harkar siyasa da ma kuma wanda suke ciki, ko in ce da gwamnati da kuka yi gwagwarmaya da su a lokacin?
Su yarda da lokaci. Allah shi ne da lokaci. Duk wanda ya ce ya yi su ƙarya yake. Duk wanda ya ce ya yi su ƙarya yake. Allah zai ara ma lokacinka ka yi abin ka ya gama. In ka yi hairan hairan, in ka yi sharrin sharri, kuma sharri ɗan aike ne.